Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau za mu ci gaba da class daga inda muka tsaya. Za mu tashi a candlestick formation and types. Muka ce candlestick formation and types. Candlestick chart show price movement of securities, derivatives or currencies, highlighting open and high, low and close price over a period. They help to predict future movement through the historical patterns. Aka ce candlestick chart yana nuna mana farashin kasuwannin securities ne, ma'ana kasuwannin tsaro, domin kasuwar kuɗi tana da tsaro a cikinta, ana kiransu securities market, sabida security, ana sa musu security sosai sabida kasuwanni ne wanda suka shafi kuɗi. Yana nuna mana shi candlestick formation ɗin yana nuna mana farashin kasuwannin tsaro, za mu iya kiran shi haka, wanda yana akwai su irin su derivatives a ciki, wani business, akwai securities, akwai derivatives, akwai su currency duk a cikin wannan. Yana nunnuna mana duk wa'innan farashin ne. Yana mana highlighting ɗin open and high, ma'ana yana nuna mana cewa buɗewar kasuwa da kuma samanta da kullewanta da low ɗinta, sannan da kullewan farashin shi kanshi na wani lokuta over period of time. They help us to predict the future movement. Sannan yana taimakon mu domin mu yi, yana taimakon mu wajen yin harsashen abin da zai faru na daga kasuwa na gaba through the historical pattern, ta yin amfani da history ɗin abin da farashi ya yi, ma'ana ta yin amfani da, let's say, ta duba chart ɗinmu da za mu yi, previous chart ɗinmu, wato farashin kasuwa wanda ya wuce. Za mu iya, yana nuna mana da shi through farashin kasuwa da ya wuce. In muka kalle shi, to sannan sai mu yi harsashen meye zai faru a gaba. Ko ba haka ba ne? Wane motsi za mu samu a gaba? Aka ce candlestick formation. Aka ce candlestick formation. Aka ce a candlestick formation muna da body. Body ma'ana shi ne bullish closing price, opening. Aka ce bullish closing price and opening. Aka ce bearish closing price and opening. Sannan aka ce muna da shadow. Shadow shi ne aka ce upper high, upper highest price, lower lowest price. Ma'ana a wa'innan wajajen muna da wa'innan abubuwan ne, wato muna da open and close na farashi, ma'ana wa'innan candlestick ɗin yana da inda yake buɗewa kuma yana da inda yake kullewa. Ba wai kawai yana kawai wai ka candlestick shi kenan ba, a'a, candlestick ɗin nan yana buɗewa. Let's say idan bearish candlestick ne, yana fara buɗe jikin shi ne daga sama sai ya zo ƙasa ya kulle. Shi ne mene muka ce body. Ya buɗe a nan, nan sama shi ne open ɗinmu, opening price ɗinmu, wato open price ɗinmu. Nan ƙasa shi ne closing price. Closing price ɗinmu. Nan shi ne upper shadow, nan shi ne lower shadow. Shi ne shadows na upper shadow da lower shadow kenan. Su ne nan, shi ne highest da na low, nan shi ne na highest ɗin. Shadow ɗinmu, nan ma lower shadow ɗinmu. Sorry, rubutuna sai a slow. Shadow ɗinmu, wato shi ne abin da ake so a gaya maka shi ne ta yaya, meye, ya candlestick yake fitowa, ya kuma yake yin formation, meye kuma types ɗinsa. Abin da ake so, muke so kenan mu yi magana a cikin wannan darasin. Abin kenan da muke so mu yi magana. Sai muka ce to bari mu je gaba mu ƙara duba, mu duba next topic, za mu yi shi a practical. A nan shi ne muke so mu baka bayanan komai dalla-dalla na wancan maganar da muka yi. Muka ce a sama, idan ba ku manta ba, muka ce candlestick formation Muka ce muna da body, a body muna da bullish closing price, opening bullish, muna da closing price and opening price. Sannan a bearish shi ma muna da closing price and opening price. Sannan muna da upper shadow, muna da lower shadow, ma'ana upper highest price da lower highest price su ne shadows ɗinmu da muke da su. To nan shi ne muka zo maka inda za ka gan shi, wato pure yadda yake. Ma'ana aka ce muna da opening price, opening price ɗin da ake magana ka gan shi. A nan a inda ka ga body ɗin candle ya fara, a nan ne asalin opening price, ma'ana a nan ne kasuwar ta buɗe na ranar. Ma'ana kasuwar idan ta zo buɗewa, bari in ba ku wani example, kar ka ga wai kawai ka ga candlestick haka, ka sha wai candlestick kawai haka yake formation. Idan muka koma line chart, yadda candlestick ke formation a rana shi ne idan bearish ne farashin shi zai fara haka ne, tafiya haka a line chart, sai ya yi sama, in ya yi sama sai ya yi ƙasa, in ya yi ƙasa sai ya koma sama sai ya kulle. Ma'ana idan ya taho haka farashin ya yi sama, saman nan da ya yi shi ne yake yin creating ɗin wannan wick ɗin, wick ɗin nan shi yake creating. Idan ya yi creating ɗin shi sannan zai dawo ya yi ƙasa ya yi ƙasa a line chart, sai ya creating, sai body ɗin ya buɗe a daidai nan body ɗin candle ɗin zuwa nan ƙasa. Sai ya dawo sai body ya yi ƙasa ya yi ƙasa sai ya dawo sama sai ya janyo sai ya kulle a nan, sai ya buɗe wani sabon candle ɗin. A lokacin again sai ya ƙara buɗe wani haka, sai ya ƙara yin ƙasa, sai ya ƙara dawowa haka sai ya kulle. Haka, haka zai ta yi, haka haka zai ta yi ya ta printing ɗin candle. Wanda idan muka zo muka rubuta candles ɗin za a gan su haka, ga highs, ga low, ga up, ga sabon candle shi ma ya buɗe haka. In kuma buying zai fara haka shi ma, sai ya ƙara ya dawo haka zai ta yi, haka zai ta yi, haka zai ta yi, ya ta buɗewa. Ina fatan ana fahimta. Wato ba wai da ka ga candle wai a tsaye ka sha kawai ai candle haka yake yin kanshi, a'a, price ne yake yin kanshi. In ba a manta ba muna da mene? Muna da price guda biyu. Muna da kai chart guda biyu, muna da line chart, sannan muna da what? Muna da candlestick chart. Muna da wa'innan chart ɗin. Wannan candle ɗin ka ga buɗewarsa, ka ga ɗayan ya kulle in muka lura da kyau. Wannan ya buɗe a ƙasa, ka duba da ya zo da ya buɗe haka daga jikin wancan bearish ɗin da ya buɗo ya yi ƙasa, da ya yi ƙasa sai ya dawo ya buɗe body, ya buɗe body, ya buɗe body ya yi sama, sai ya dawo ya ƙara yin ƙasa, sai ya yo ƙasa haka. Ma'ana sai ya yo ƙasa, yana yo ƙasa sai ya yi haka, sai ya ƙara buɗe wani. To haka candles ke buɗe kansu. Farko zai yi haka ya yi haka, sai ya yi sama, sai ya buɗe, sorry, zai yi haka sai ya yi haka sai ya koma, sai ya ƙara dawowa sai ya kulle, sai ya ƙara yin sama haka, in sama zai yi sai ya ƙara yin sama sai ya koma sai ya dawo sai ya kulle. Haka yake buɗewa, wato a line chart kenan. Asalin farashin kasuwa kenan yadda yake buɗewa. Sannan a normal kuma candlestick shi ne zai nuna maka nan pure a ina candle ɗin ya buɗe a me. Nan muka ce muna da highs muna da low, nan shi ne shadow. Wannan abun da aka creating a saman nan muna kiran shi higher shadow, wato upper shadow, which is a highs ɗinmu yake. In ka lura za ka ga nan an sa high, shi ma nan in ka lura za ka ga an sa high, duka shi ne highs ɗinsu. Nan shi ne upper shadow. Amma in ka lura a nan wannan bearish candle ne fa. Bearish candle ka ga opening price ɗin shi, sabida shi bearish idan yana yin ƙasa to daga sama yake fara buɗewa. Ku sa wannan a ranku. Wannan opening and close ɗin yana da matuƙar amfani. In har bearish ne shi daga sama yake buɗewa sai ya yi ƙasa sai ya kulle, sai ya yi ƙasa sai ya kulle, kun ga closing price. Wannan body ɗin da ke jiki wannan da ya buɗe wannan abun shi ne muke kiran shi body. Ma'ana nan shi ne asalin tsurar jikin candle ɗin, wato candle body candle. In mun lura shi ne body ɗinmu. Daga nan sai ya ba mu shadow, in ya ba mu shadow sai ya ba mu low, shi kenan. Sai ya koma ya kulle.
Amma sai ya fara ba da shadow ɗin nan haka, sai ya koma ya kulle a daidai nan wajen, sai ya ƙara buɗe sabon candle. Idan kuma bullish candle ne, kun ga zai buɗe a nan sai ya yo ƙasa. In ya yo ƙasa zai buɗe, zai mana low, ya koma ya mana shadow. In ya mana shadow sai ya buɗe body a nan, wato opening kenan, opening price. Sai ya buɗe asalin opening price ɗin shi, sai body ɗin ya fara tafiya, ya fara tafiya. In ya zo zai fara zuwa sama, sannan ya dawo ƙasa ya kulle. Wato in ya je sama zai dawo sai ya kulle mana closing price ɗinmu a daidai kullewar body ɗin. Opening price da closing price shi ne asalin jikin body ɗin candle, shi ne opening price da closing price ɗin. Wannan ƙasan kawai shadow ne, muna kiran shi wick. Muna iya kiran shi wick, shi ne upper shadow ɗinmu da highs ɗinmu. Duka high and lows ɗinsu na wick duk ɗaya ne. Mene ne bambancin bearish da bullish candlestick? Shi ne bearish na buɗewa ta sama, body ɗin shi sai ya yi ƙasa, shi kuma bullish yana buɗewa ta ƙasa sai ya yi sama. That's the difference, shi ne bambancinsu, shi ne babban babban asalin bambancinsu. Yawwa, shi kuma wannan again ga wani bullish ɗin, muka ce kun ga opening, ga closing ɗin shi na bullish, ga highs ɗin shi, ga low ɗin shi. Nan daga nan zuwa nan shi ne ake mana nufi body. Daga ɗan wannan tsakiyan wannan wick ɗin shi ne muke kira shadow. Nan shi ne shadow ɗinmu. Low ɗin, ƙarshen low ɗin shi ne low. Nan ƙarshen saman wick ɗin nan shi ne high. Nan shi ne opening na bearish ɗin nan. Nan shi ne closing. Duka jikin nan shi ne muke kira body. Ina fatan ana fahimta kuma kuna tare da ni. Shin kuna fahimta kuma kuna tare da mu? To shi ne, shi ya sa a koda yaushe focusing ɗinmu yana kasancewa ne akan wannan, sabida mene ne? Muna da bullish, muna da bearish candle, sannan muna da bullish candle a candlestick. Muna da wa'innan guarantee. Again sai muka ce ga su, sai muka ce kuma again after that muna da candlestick formation da types. Muka ce a candlestick formation ɗin nan da types, can mun nuna maka yadda candle ɗin ke buɗewa ne. Ma'ana wai kar ka ga candle a cikin market ka rasa wai ya aka yi ma ya forming, ya ma aka yi ma candle ɗin nan ke samuwa. To shi ne nan muka maka shi a fayyace yadda candle ɗin yake buɗewa, yadda yake creating ɗin body, yadda yake kullewa. Daga nan kuma sai mu fara magana akan types ɗinsu da kuma kalolinsu da kuma yanayinsu. Muka ce muna da candlestick, sai muka ce muna da candlestick pattern. Ko mu ce muna da candlestick formation and types, a ciki ga under candlestick patterns, muka ce muna da single candlestick patterns. A under single candlestick patterns muna da irin su doji, nearly equal open and close indicating the indecision. Muka ce muna da hammer, short body, long lower shadow, bullish reversal. Ma'ana muka ce a wannan types ɗin muna da types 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 na su wannan, mene aka ce, na candles. Muna da bullish type, a under bullish muna da reversal type. Ina fatan an ga wannan. Idan muka yi zooming yanzu sosai. A under bullish ɗin nan da muke da bullish muna da reversal. Wato muna da reversal, muna da reversal, sannan muna da continuation. Sannan what? Sannan kuma muna da na ƙarshen nan, wato neutral. Me ake nufi da neutral? Shi neutral shi ne muna da bullish reversal, muna da bullish continuation, sannan muna da bearish reversal, muna da bearish continuation. Sannan kuma muna da neutral. Shi ne, shi neutral yana nufin in dai muka gan shi to kowanne zai iya ɗaukan direction. Ma'ana kowanne zai iya ɗaukan direction. Ma'ana shi zai iya ba mu bullish, zai iya ba mu bearish. Sai muka ce ga kaɗan daga ciki, muna da single candlestick pattern kamar irin su doji. Muka ce doji, muka ce doji, muka ce nearly equal open and close. Aka ce open and close ɗin shi ɗaya ne, ga shi doji. Aka ce and indicate open nearly open and close Indicating indecision, yana mana indicating ɗin indecision ne. Ma'ana zai iya ɗaukan kowane direction, either bullish or bearish. Abin da muke lura da shi shine a support ko a resistance ya ɓullo. In a zone ɗin buying ya ɓullo, za mu yi buy, in a zone ɗin selling ya ɓullo, za mu yi sell. Sabida me? Shi yana under neutral candlestick ne, pattern ne. Ma'ana shi zai iya ɗaukan kowane formation. Sai aka ce muna da hammer, aka ce hammer short body, long lower shadow and bullish reversal. Kun gani? Aka ce shi wannan hammer ɗin short body, yana da short body, ga shi a nan. Yana da short body, sannan yana da long lower shadow, wato yana da long lower shadow, ga shadow ɗinsa. Sannan aka ce mene? Is bullish reversal. Kun gani? Idan mun lura yana under what? Bullish reversal. Yana under bullish reversal ne. Ga shi aka ce bullish reversal. Sannan muka ce muna da what? Muna da shooting star. Shooting star. Aka ce shooting star yana da short body. Ina yake ma shooting star? Aka ce shooting star ga shi ɗan uwan hammer. Aka ce shooting star yana da short body, long upper shadow, ga long upper shadow ɗinmu. Aka ce sannan mene? Bearish reversal. A under, kun gani, a under bearish reversal yake. Ga shi nan under bearish reversal yake. Sai aka ce muna da shooting star. Again aka ce again muna da shooting star. Ko? Muka ce to shooting star fa, aka ce shooting star yana da short body, long upper, oh sorry, shooting star aka ce long body, oh ashe shi muka yi, sorry. Muka ce muna da spinning top. Spinning top aka ce small body, long shadow, indecision. Aka ce spinning top, spinning top, spinning top. Spinning top ɗin nan ban gan shi a nan ba. Muka ce to let's go to the double candlestick patterns. Ga su nan. Muna da a lot of candlestick fa, muna da a lot, suna da yawa. Amma menene? Mun zaɓi wanda muka gama gari, wa'inda za a ce wa'inda aka fi gani. Saboda me? Su spinning top ɗin nan ba a cika ganin su a market ba sai lokaci zuwa lokaci. To sai muka ce bari mu zaɓi iya wa'inda ake yawan gani, yawan wa'inda suke yawan fitowa a market, mu yi amfani da su a example ɗinmu. Amma muna da candlestick sun fi 1000. Amma me? Sai muka ce simplicity is the best. Ka ɗauka abu mai sauƙi shi ne ya fi me, sai muka ɗauka wanne ne muka fi gani, wanne ne suka fi appearing, sai muka ce to su za mu ɗauka. Again, muna da double candlestick pattern, a cikinsu muna da irin su bullish engulfing, which is bullish engulfing ga shi nan. Muna da bullish engulfing. Ma'ana bullish engulfing shi ne bearish engulfing, akwai bearish, za mu ga candle guda biyu, ma'ana double candlestick ne su. Za ka ga ɗaya ƙarami, red candle ɗin ƙarami, sai bullish babba. Yana mana indicating ɗin bullish formation, ma'ana wannan kasuwan buyers sun shigo, ma'ana buyers sun fi ƙarfi. A duk lokacin da kake da zone ɗin da kake so ka yi buying, kawai sai ka ga bullish candle, bullish engulfing. Yana gaya maka cewa yes, we are ready to buy. Sabida me? Yana gaya maka cewa buyers ɗin nan fa sun fi ƙarfin sellers. Ka duba ƙaramin candle na sellers, babban candle na buyers ya fito ya shanye shi. Ka gani? Aka ce small bearish and large bullish reversal. Aka ce za a ga small bearish sannan a ga large bullish candle. Ka ga yana mana indicating ɗin bullish reversal, ma'ana za a juya daga bearish zuwa bullish reversal, ma'ana zuwa bullish. Aka ce muna da bearish engulfing. Bearish engulfing ga shi nan is the same da bullish engulfing, kawai shi opposite ne. Muna da bullish candle ɗan ƙarami, sannan muna da babban bearish candle wanda ya fito ya shanye wannan bullish candle ɗin namu. Aka ce small bullish, large bearish. Shi small bearish candle yake yana da ƙaramin, muna da ƙaramin bullish candle, muna da babban bearish candle. Yana mana indicating ɗin bearish reversal. Ka gan shi a under bearish reversal. Muka ce muna da tweezers top. Tweezers top aka ce matching highs bearish reversal. Aka ce tweezers top, kun gan su, ga tweezers top. Aka ce mana ga shi bearish reversal dai. Duka shi za a ga komai nasa ɗaya ne.
Bodinsa ɗaya, wick ɗinsa ɗaya, shadow ɗinsa ɗaya, yana mana indicating ɗin bearish reversal shi ma in muka gan su. In muka gan shi a resistor, a support, sorry, yana mana indicating ko a demand, yana mana indicating ɗin bearish reversal. Sai muka ce muna da tweezers bottom, ma'ana tweezers bottom ga shi, ma'ana ƙasansu ɗaya ne tweezers bottom. Ga shi bodinsu kuma always yana zuwa kusan ɗaya ne, yana mana indicating ɗin bullish reversal. Ka gan shi a under bullish reversal. Sannan muka ce muna da triple candlestick patterns. Muna da candlestick su kuma wanda suke zuwa uku ko ma fiye da uku. Muka ce a cikinsu muna da morning star. Ina morning star? Ga shi. Candle uku ne ko ba candle uku ba in muka lura? Morning star candle uku ne domin muna da candle ɗaya, biyu, uku. Muka ce morning star, muka ce akwai bearish, short doji, ga bearish candle, ga short doji ɗin da muke da shi. Sannan muka ce mene? Ga bullish, sannan ga bullish candle ɗinmu. Yana mana indicating ɗin what? Bullish reversal. Yana gaya mana cewa muna da bullish reversal, ma'ana za a koma buying. Kaga under mene? Bullish reversal yake. Sai muka ce muna da evening star. Evening star ga shi nan. Evening star shi ma aka ce mana akwai short, muna da bullish, ga bullish ɗinmu. Sannan suka ce mana muna da doji, ga doji ɗinmu a jiki. Sannan muna da what? Muna da bearish, ga bearish candle ɗinmu. Yana mana indicating ɗin what? Bearish reversal, ma'ana bearish reversal morning star yake mana indicating. Sannan muna da three white soldier, ma'ana three white soldier shi ne, a nan ba three white soldier aka sa musu ba. Three white soldier ga su nan. Mun sa mai suna advanced block, amma ka gan su three white soldier, ma'ana candles masu tafiya bullish a jere a jere, suna gaya mana cewa fa bullish ne. Kawai ana zuwa shi ma yana gaya mana strong bullish reversal. Let's say market ta so support ɗinmu, kawai sai muka ga wannan guda uku candle, bullish candle sun fito. Yana mana indicating ɗin mene? Bullish, sorry, three white soldier yana mana strong bullish reversal. Sannan muna da three black cross, three bearish candle, strong indicating bearish candle, ga su nan su ma muna da su. A nan wajen an ɗan samu mistake, an yi haɗe a nan wajen, muna da shi a nan wajen, ga shi bearish, suna mana indicating ɗin bearish movement ne. Again, we have a lot of candlestick, ga su nan, amma mene ne mun ɗan kawo kaɗan ne waɗanda muka fi gani a ciki, sai muka kawo su, wato muhimmai. Sai muka ce ga su nan, sai muka ce daga cikinsu muna da, ga dai su nan muna gani waɗanda muka ɗauko, muka ce akwai irin su a under reversal, muna da hammer, muna da inverted hammer. Again, muna da hammer, muna kuma da inverted hammer. Duka all suna mana indicating ɗin the same abu ne. Kar su ruɗar da kai. Ba ma amfani da waɗannan abubuwan ko mai da hankali a kansa sai in a zone ɗinmu suka ɓullo. Bara mu je mu gan su a random area mu ce za mu yi amfani da su ba, ka san da haka. Again, muka ce muna da bullish engulfing, ga bullish engulfing. Reversal, muna da tweezers bottom, muna da morning star, muna da ga shi nan bearish mene ne suke ce mai, muna da bullish three line, ga wasu. Za a ga cewa muna samun, let's say market na buying, na buying, wannan continuation ne, sai ga selling. To kar ka tsorata da wannan selling ɗin, an zo ne a tsorata ka, amma market za ta ci gaba da buying so da yawa. Sannan muka ce muna da rising three method, wanda za a ga market na cikin bullish sai ga ta fara selling, ta baka candlestick kamar guda uku ko fiye da uku, sai ga bullish, shi ma continuation ne. Sannan muna da irin su bullish method, shi ma ga shi almost is the same. In ka lura candles ɗin fa almost the same ne. Abin da ake so ka fahimta kawai ka iya gane su. Amma in ka lura almost iri ɗaya ne, komai iri ɗaya ne. Bullish ɗin nan iri ɗaya ne da na bearish, bambancin shi ne opposite. Za a ga wa'incan opposite. Amma idan ka lura ma da hammer da inverted hammer kuma duka an ce maka bullish Bullish ne. To ka ga recognizing ɗinsu ake so ka dinga yi, ba wai ka riƙe su a yadda suke ba. Domin in ka ce za ka ɗauki wa'innan duka a yadda ka gansu, ba wai ka riƙe su ba, to za ka je wajen da ya kamata ka yi selling, sai ka je ka ga kawai wannan, sai ka je ka fara buying, alhali selling zone ne. Shi ne aka ce to ya kamata ne ka san yadda za ka yi amfani da su, ka san su, ba wai ka je ka riƙe su kawai da molanka ba, ina. Shi ne ma'anan. Sannan muka ce a under bearish muna da reversal irin su hanging man, ga shi muna da shooting star, ka gani, muna da irin su bearish engulfing, tweezer stop, evening star, ga su nan muna da su a continuation, ga shi muna da continuation, bearish tree line, muna da pairing tree method, muna da bearish mat horn. Sannan muna da a neutral, su wannan su ne general, kowa suna bi, suna bin buyers, suna bin seller, shine muna da uwa uba shine doji. Sannan muna da gravestone doji. Sannan muna da mene? Dragonfly doji. Duka dojis ne, doji su suna mana indicating ɗin general, duk a inda ka gansu za su iya ba da buying ko selling. Muka ce bari mu je practice mu duba. Idan mun lura a nan, muna zuwa nan ga wani abu da muka gani. Ina so a gaya min tun kafin in gaya in tabbatar ana ganewa. Menene muka sama a nan? Mene muka sama a nan, a gaya min? Hmm? Shin kuna ji na kuwa?
Eh, muna ji, network ɗina ne yana ɗaukewa ne.
Okay. Na ce me muka samu around that area? Around this area? Me muka samu a nan?
Hammer ne aka samu.
Nan, nan.
Eh, hammer ne.
Abin da muke focusing a kai shine wannan candle ɗin. Za mu fara duba wannan, in muka duba wannan bearish ɗin na farko, sai mu gani. Shin bearish ɗin nan na farko ya fi ƙarfin na gaba ne ko yaya? Ko a'a? Sai in ka lura cewa bearish ɗin nan in muka sa shi duka.
Problem.
Idan muka using ɗin wannan bearish ɗin, in muka lura da kyau, za mu ga cewa bullish candle ɗin nan ya shanye mana duka bearish candle ɗin nan. Ya shanye shi ko bai shanye shi ba? Hmm?
Ya shanye.
Wannan na buy ɗin kaga ya shanye shi. To menene? Sai mu koma cikin nan sai mu ce to menene shi? Sai muka ce oh, to gashi nan an ce mana bullish engulfing. To bullish engulfing ne wannan. Ya kamata ku screenshot, ku je ku duba shi da kyau da kyau. Wa'innan abubuwan suna da matuƙar amfani. Ko kuma zan muku ma dropping ɗin shi. Zan yi dropping ɗin hoton nan a cikin chat. A je a riƙe su saboda menene? Suna da matuƙar amfani. Idan muka lura sai muka ce oh, to wannan shine bullish engulfing. Ma'ana bullish engulfing ɗin nan kuma a under mene ne? Yana mana selling yake gaya mana ko buying? A under buy bearish yake ko bullish market? Eh? Ina tambaya.
Buy za mu in har ya kulle a sama da
Yawwa, to kin ga yanzu muna ganin ya kulle. Let's say yau da safen nan kawai muka zo muka ga Euro USD ya bamu wannan bullish candle ɗin. To me za mu yi? Sai mu ɗauko long position ɗinmu, sai mu ce to za mu fara buy. Sai mu shiga buy. Sai mu sa stop loss ɗinmu a ƙasan su. Hmm? Ki duba. Mun samu buy ɗinmu ko ba mu samu ba? Market ta ci gaba da buying ko ba ta ci gaba ba?
Mun samu.
To wannan shine, suna da matuƙar amfani ka iya recognizing ɗin wa'innan abubuwan. Yanzu idan muka lura, ku duba wannan, ga doji nan mun samu. Mene ne wannan? Me muke kiran shi? Wannan jan nan da na yi highlight. Yanzu ku lura, opening ɗin shi da closing ɗin shi ɗaya ne, sai mu koma mu ce menene muka samu? Kun gani, it means it's almost the same with this one. Doji ne. Muka ce doji za mu iya buying, za mu iya selling. Saboda me? Doji ne wannan, doji type ne. Then za mu jira candle ɗin gaba ya buɗe. Candle ɗin gaba na buɗewa, in dai muka ga da bearish Ya buɗe, za mu iya cewa okay, we can sell. Wannan like confirmation ne yake baka. Idan da baka san dalilin da yasa zaka siya ko ka siyar ba, to wannan yana gaya maka cewa you are good to go, za ka iya. Ya yi selling ko bai yi selling ba bayan ka siyar? Ya yi selling ko bai yi ba, ina tambaya? To shi ne abin da muke indicating kenan, ma'ana yana ba mu indicating na abubuwa. Akwai waɗanda da wannan abun kawai suke trading, da candlestick pattern suke trading, ba ruwansu da wani me. Da sun ga bullish engulfing, bearish engulfing, za su zo su yi me? Za su zo su yi mene? Su shiga market ɗinsu. Sannan sai muka ce again muna da type biyu muke da shi na bullish engulfing. Muna da two type, muna da three type engulfing. Ma'ana abin da muke focusing a nan shine a engulfing shine candle ɗinmu na farko, na biyu, na uku. Candle uku after kowane, let's say nan bearish candle ne wannan na ƙarshen. To after bearish candle ɗin nan za mu duba candle uku na gaban shi. After bullish candle za mu duba candle uku na gaban shi. Idan muka sama, let's say mu sama bullish candle guda biyu, let's say nan, ku duba nan, wannan is just zan baku ne as a bonus. Bonus ne wannan, based on my research ne. Za ka samu bearish candle, wannan ba bearish candle ba ne? Ga shi. Amma sai muka samu bullish candle guda biyu a gaba. Haka ne? Ga su buying candle guda biyu. Haka ne? To wannan buying ɗin sun shanye wannan bearish ɗin ko ba su shanye shi ba? Buying candle guda biyun nan.
Yawa sun shanye.
To da yake sun shanye shi, to hakan na gaya mana cewa bullish engulfing ne. Saboda idan muka tafi 4 hour, 4 hour, muna zuwa 4 hour, abin da za mu tadda kenan. Sorry, bari in duba wajen. A'a, ina wajen? Ka ga wajen ya ɓace, bari in marking ɗin wajen da kyau. Ku lura, kun ga da muka dawo 4 hour. To tun a 1 hour dalili da na ga wa'innan candle ɗin sun shanye wannan bearish ɗin, to sai in ce okay, tun da ka ga wannan bullish ɗin guda biyu, dole akwai bullish engulfing a manyan time frame. Yanzu da muka dawo 4 hour, ku lura da kyau, wannan blue candle ɗin ya shanye wancan ko bai shanye ba? Kalla, ya shanye ko bai shanye ba?
Ya shanye, oga.
To kaga yana shanyewa sai mu ce ya mana indicating ɗin buying. Sai mu ce okay, we can buy. Sorry. Sai mu ce we can buy. Sorry. Sai mu ce we can buy. To yana kullewa sai mu ce za mu siya, saboda me? Yana gaya mana cewa bullish engulfing selling yake cewa a yi ko buying?
Buy, sir.
To Ya yi buying ko bai ba?
Buy.
Tsabar ma ƙarfin ma buying ɗin, ku duba sai da ya yi wani jumping. Kun gani? To shi ne ya kamata mu dinga focus akan haka. Again, sai muka ce bari mu je mu dubo wanne, ga wani ma mun samu, shi kuma wannan me za mu kira shi? Yanzu bari ni in tambaye ku, na ba ku dama. Me za mu kira wannan? Wanne ne wannan? Nan mun samu bullish engulfing. Shi kuma wannan me za mu kira shi?
Bearish engulfing.
Yawwa, ƙwarai da gaske haka ne. To da zarar ya kulle sai mu mene? Sai mu ce yes, bearish engulfing. Saboda menene? Wannan jan bearish candle ɗinmu ya shanye mana bullish candle ɗinmu. Ya mana indicating ɗin sell position. Sai mu ce okay, we can put our sell around here. Za mu iya sa stop loss ɗinmu saman wick ɗin nan saboda tsaro. Za mu iya sawa a saman nan kaɗan, amma saboda mu yi safe za mu sa. Ya yi selling ko bai selling ba? Sorry. Nan abin da muke so kawai ka fahimta shine ka fahimta active, ma'ana in ka ga candle kaza fa ka san cewa kaza yana maka indicating ɗin market za ta ɗan yi selling ne. Let's say ka zo kana so ka shiga buy, sai ka ga bearish engulfing, ko da ko market ɗinka na buying ne, uptrend market ɗinka yake, overall structure ɗinka, to ya kamata ka jira domin yana gaya maka akwai selling kafin buying. Yanzu da selling ɗin nan ya gama, me muka samu a nan bayan wannan sell ɗin? Again, mu ƙara lura da kyau.
Kun ga dan Allah, bullish engulfing ɗin nan na fitowa sosai ko bai fitowa da bearish engulfing? Shi yasa sai muka zaɓe su, saboda me? Su suna yawan fitowa. Wannan me muke da shi a nan? Nan da muka yi highlight. Me muke da shi a daidai nan?
Bullish engulfing.
Yawwa, bayan ya kulle sai muka ce okay, za mu yi buying, mu sa stop loss ɗinmu a ƙasan shi. Yanzu yana buying ko bai buying? Ya mana buying. To idan har kana tsayawa ka lura da wa'innan abubuwan kai amfani da su, to da matuƙar wahala loss, dama an san ana yin loss a market, amma da matuƙar wahala ka ga kana samun loss akan wanda bai san me ba. A da baka sani ba, amma yanzu ka gani, ka gani. Again mun ƙara samun wani a nan. Domin ina so ne da kun gan shi ku iya recognizing ɗin shi a market. Me muka samu a nan? Bullish, yawwa, bearish engulfing. Yana kullewa sai mu ce okay, short position. Ka duba drop ɗin da muka samu. Ka duba wannan bullish ɗin da aka samu, amma da yake bearish engulfing ya fito sai da ya tura market ɗin ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? To yana gaya maka is very very accurate. Shi yasa to bari mu je mu duba, saboda su ne best. Bullish engulfing da bearish engulfing candle su ne mafi ƙarfi a cikin wa'innan candlestick ɗin. Sai sauran su biyo bayan su. Sai muka ce hammer, bari mu je mu dubo hammer. Hammer ba su cika fitowa sosai ba, amma dai suna ɗan fitowa. Ga hammer mun samu. Sannan ku lura da cewa hammer da su wa'innan su suna fitowa a kowane kalan yanayi. Za su iya fitowa kuma su yi selling, za su iya fitowa kuma su yi buying. Shi yasa su muke avoiding ɗinsu. Saboda za su iya fitowa kuma kawai su ci gaba da buy, za su iya fitowa kuma su ba mu sell. Shi yasa yanzu muka lura a nan mun samu hammer ko ba mu samu ba? Ku lura mun da nan a daidai nan wajen. Hammer ne ko ba hammer ba ne? Mun samu hammer a nan. After hammer ɗinmu ya kulle, sai muka yi mene? Sai mu ce we can go long. Mun samu buy ko ba mu samu ba? Mun samu. Bari mu je mu dubo hammer, wani another hammer ɗin. Sai muka ce bari mu duba inverted hammer mu gani. Again ga doji. Mun samu doji a nan ko ba mu ƙara samu ba? Ku lura da kyau. Doji.
Eh, an samu.
Bayan mun same shi, buy. To that's wa'innan su ne rules wanda ni na gaya cewa mutum duk rashin iya trading ɗin shi, in dai zai yi following ɗin rule ɗin shi, ya ce idan na ga kaza na ga kaza zan shiga buy, in na ga kaza na ga kaza ba zan shiga ba, in na ga kaza na ga kaza zan shiga sell. To ina gaya maka at the overall kai profitable trader ne, sai dai in kai ne ka je ka sa zari ko ka sa ƙosawa a rayuwa a sabgar trading ɗinka. Matsalar decision making ake yi rasawa da proper knowledge. Shine a nan ku duba, again mun ƙara samu bullish engulfing shine the best. Bearish and bullish engulfing su ne mafi ƙarfi a market ɗin nan. Saboda menene? Zai yi wuya kaga sun yi forming ba su yi taking action ba, ba su yi taking the direction ba. Ku duba wani da muka ƙara samu. Ta tafi ko bata tafi ba? Ku duba ma tafiyar da ta yi. Da Allah a duba ku ga. Ku duba tafiya tunda ta yi forming. Ta tafi ko bata tafi ba? To bullish engulfing yana da matuƙar amfani a cikin market. Saboda me? Yana mana indicating ɗin abubuwa masu matuƙar amfani. Bari mu je mu ƙara duba wasu. To a lot of candles ga su nan. Wasu wa'incan suna wahalar fitowa, amma gaskiya majority bullish engulfing da doji da morning star suna matuƙar fitowa a cikin chart ɗinmu. Bari mu je mu dubo morning star ko evening star, ga ma shi mun gani.
Wannan evening star ne. Sannan ba wai dole sai ya fito fa a yadda ka gan shi a cikin wai dole yadda kake so ba, a'a, market ba za ta maka yadda kake so ba, sai dai me muna so kai ƙoƙari ka dinga recognizing. Wannan shi ne mene za mu iya kiran shi evening star ɗin nan, za mu iya kiran shi haka. Ka duba bayan ya yi appearing, me muka samu? Like mad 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 drop. Ku duba mana, bayan ya fito me muka samu? Ku duba selling, an samu aggressive sell a wajen. Again ga wani bullish, ga wani bearish engulfing ɗin shi ma. After an same shi, ku duba mana ku gani. Ku duba drop ɗin da market ta yi. News fa za a yi, amma da yake kan bearish engulfing ya fito kafin news ɗin, ku duba sai ya zama cewa bearish engulfing ɗin sai ya fi ƙarfi, shi ya pushing ɗin news ɗin zuwa selling. Sabida mene ne? Ya riga ya fito bearish engulfing ɗin nan, sai ya zama cewa ya yi pushing ɗin market ɗin zuwa ƙasa. To suna da matuƙar muhimmanci. Sauran candles ɗin muna samun su, amma mene ne? Suna da ɗan matuƙar wahalar samu. Again ga wani mun samu a nan. Again me za mu kira shi? Za mu iya ce mai shooting star. Ka ga bayan ya yi appearing, ko mu ce mai doji. Sabida waɗannan candles ɗin ni kaina suna min kamanceceniya da juna wajen identifying. But burinmu shi ne kai recognizing ɗin candles ɗin, in ka gan shi a wajen me yake maka ma'ana. Ka duba abin da muka samu. Again muka ƙara samun kalan shi. Ga shi a nan. To in har za ka yi following ɗin rule ɗinka da following ɗin abin da ka gani, yes, zai yi matuƙar wahala ka ga cewa ba ka cimma abin da kake so. To ga su nan a lot, haka za mu yi ta zuwa muna duba su saboda me? Suna da matuƙar amfani candles ɗin nan. Again ga na buying, ga su nan dai. Bullish engulfing da bearish engulfing su ne suka fi taka rawar gani a market ɗin nan. But amma su ma sauran suna fitowa 100%. Amma me suna matuƙar wahala. Za ka ga bullish engulfing da bearish engulfing so da yawa kafin ka ga sauran candles ɗin. Shi ya sa muke ba su lambar yabo, ma'ana su ne mafi ƙarfi gaskiya a kasuwan nan. Sauran suna appearing amma mun fi ganin wancan. Bari in duba in ga ko za mu ga morning star. Ɗazu mun samu evening star. Bari mu je 1 hour mu gani. Yawwa, ga shi mun samu wannan, ko da yake bari in yi tambaya kafin in gaya muku. Mene ne wannan muka samu daga candle ɗin nan zuwa wannan candle ɗin? Mene ne shi? Hmm?
Hammer ne.
Yes, amma mene muna so ne ka kalla daga wannan candle ɗin, ka ƙirga na farko da na biyu. Kowane candle na zaman kanshi, amma idan muka lura da kyau za mu ga cewa muna da mene? Bari in nuna muku. Muna da candle, sai muka ce mu lura da wannan ɗaya, mu lura da na biyun, mu lura da wannan. Again nan candle uku muke so a focusing a kai, mu lura da wannan. Guda ukun nan idan suka fito a waje ɗaya mene ne? Sai mu koma cikin wannan, sai mu ce muna so a riƙe su, sabida yanzu na san ba ku san su ba, amma ku ci gaba da duddubawa. In kuna dubawa zan tura muku shi ku ƙara duba su da kyau domin ku riƙe su daidai gwargwado. Idan muka lura a nan, me muka kira wannan? Muka ce morning star.
Bari in goge muku shi ku gan shi da kyau. Ga shi nan. Mene? Muka ce mai morning star. Kin gani? Ga candle guda biyu manya, sai ga ƙarami guda ɗaya a tsakiya. Ina fatan an fahimta. To idan muka dawo nan, me muka gani? Is the same. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba dole wai sai ya mana 100% yadda muka gani a cikin rubutunmu ba. Amma mene ne? Yana kamanceceniya da kuma almost equal, to don haka iri ɗaya ne. Domin me? Wannan doji ne, wancan ma doji ne. Sannan me? Wannan bullish candle ne, wannan bearish candle ne. To mene ne wannan muke kiran shi? Muna kiran shi morning star. Morning star. Yana under meye ne wannan? Yana under bullish ko bearish type?
Bullish.
Bullish.
Yawwa. Tunda yana under bullish, to kaga we can say let's go for the long. Ku duba, in dai har ka yi la'akari kana duba wa'innan confirmation ɗin wa'innan candles ɗin, to it's hard ka ga ka shiga stop loss. It's hard in ko ma kai ko holding ɗin trade ɗin nan ka yi, ƙarshe kenan, ko holding ɗin trade ɗin nan ka yi, ka duba. Duba, in ma kana da zuciyar da za ka iya riƙe trade ɗin nan, ka duba. Tun daga wannan morning star ɗin trade ya dinga tafiya sama, ya daɗe yana tafiya kafin ya dawo. Haka ne ko ba haka ba ne? Ku duba, ya daɗe yana buying. Ma'ana suna da matuƙar power. Let's say kawai mu yi target ɗin iya highs ɗinmu, iya inda kake, saboda mene ne? Yawanci mu we are newbie. Ba za mu iya cewa za mu riƙe trade ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe ba, a'a. Dan awa ɗaya biyun mu mun fita. Ko ba haka ba ne? Mun je mun amfana da abin da muka samu. To kun gani a lot haka. Ka ga wannan morning star ɗin ba su cika fitowa ba da evening star in kuka lura. Amma me? Su ma suna da matuƙar ƙarfi in dai sun fito. Amma mene ne ya fi fitowa? Bullish engulfing da bearish engulfing sun fi taka rawar gani a wannan market ɗin. Suna taka rawar gani matuƙa. To ga shi nan. Yau a nan za mu kawo ƙarshen class ɗin.